Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum. Barkanmu da yin sahur. Ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau muna Alhamis 18 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 23 wato 28 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayya za ta ɗauki nauyin karatun 'ya'yan sojoji 17 da aka kashe a jihar Delta tare da baiwa iyalansu masauni. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya ayyana haka yayin da ya halarci jana'izar sojojin da aka yi ranar Laraba a Abuja. Kamfanin mai na ƙasa a Najeriya NNPC ya musanta batun rage farashin mai da ake yadawa a ƙasar. Shugaban sadarwa na kamfanin Olufemi Soneye shi ne ya musanta batun a ranar Laraba, yana mai buƙatar mutane su yi watsi da labarin. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Juma'a da Litinin a matsayin ranakun hutu ga ma'aikata a ƙasar. Ministan harkokin cikin gida Tunji Ojo shi ne ya sanar da haka. Ya ce za a yi hutun Esta a ranakun, har ma aka buƙaci mabiya addinin Kirista da su kasance masu aikin da za su amfanar da ƙasar a ranakun. Dandazon mutane a yankin Ipo a ƙaramar hukumar Ikwere ta jihar Rivers ne suka toshe hanyar filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Fatakwal. Matan waɗanda suka sanya baƙaƙen kaya sun yi zanga-zangar ne bisa shafe shekaru 7 ba tare da samun wutar lantarki ba, kuma babu damar kiran waya da kuma rashin kyawun hanya a yankunan su. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta buƙaci a sanya masu sarautar gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki a wajen rabon tallafin kayan abinci a ƙasar. Hukumar, wanda daraktan yaɗa labarai Ezekiel Manzo yayi bayani a madadinsu, ya ce wajibi ne a samar da tsari mai ɗorewa domin kaucewa rasa rayuka wajen raba tallafin kayan abinci a Najeriya. 'Yan ƙungiyar asiri 48 ne ƙarƙashin manyan ƙungiyoyinsu biyu suka ajiye makamansu tare da miƙa wuya ga 'yan sanda a jihar Ogun. An yi bikin karɓar tubabbin 'yan ƙungiyar asirin a ƙaramar hukumar Sagamu a jihar. Baki ɗaya takaitaccen labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.